Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi da zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. To, da farko yau za mu fara da jaridar Cryptopolitan, inda suka kawo labarin cewa wannan hukumar ta ƙasar Cyprus, wato SEC, Security and Exchange Commission ta Cyprus, ta amincewa wannan wato trading and investment platform mai suna eToro da wato yin damar yin rajista a matsayin wato crypto asset services provider a faɗin Europe, sakamakon gabatowar wannan dokar ta MiCA, wato Market in Crypto Asset, a 2024, wannan dokar da za ta fara aiki a shekara mai zuwa. Sai kuma nan inda wato fa Financial Conduct Authority na ƙasar Ingila wato sun gargaɗi kamfaninnuwa na cryptocurrency marasa rajista sakamakon wato sauyi na tsarin wato mulki, sakamakon dai gargaɗinsu da suke yi da su yi rajista, wadda kusan galibin kamfaninnuwa na cryptocurrency a faɗin ƙasar sun yi ikirarin cewa ba su yi rajista a ƙasar ba, wadda wannan ake kira ake gargaɗinsu da su yi rajista ɗin. Sai kuma nan inda wato wannan ɗan takarar shugaban ƙasar na Amerika mai suna Vivek wato Ramaswamy ya bayyana wato ajandansa da kuma tsare-tsarensa a kan cryptocurrency, inda yake nuna shirye-shiryensa na wato haɓaka harkar cryptocurrency da kuma bunƙasa al'amuran, wadda ya nuna wato irin damuwarsa akan yadda wato hukumomi a yanzu suke matsantawa harkar cryptocurrency, musamman ma a cikin Amerika ɗin. Sai kuma nan inda wato fa wani victim ya wato da kuskure ya tura wato USDT wadda ta kai wato ƙwaya wato miliyan 4,500,000 zuwa wasu scammers, wanda a yanayin wato on-chain data su ne suka nuna, wadda kusan daga exchange nan ta Kraken ne ya tura zuwa wallet nasu ɗin, wadda wannan amma da kuskure ne. Wadda kusan mutane ya kamata su dinga dubawa kafin su tura ɗin. Wasu kuma wato su scammers ɗin ne suke yin wato attacking na mutane, wato sai su cuce su. Sai kuma nan inda wato fa Optimism sun sanar da wani private sale da suka yi na token nasu mai suna OP, inda suka bayyana cewa sun saida wa investors ƙwaya bakwai tokens nasu, wadda wato darajar shi ta kai dala miliyan 160, wato don su yi supporting na bunƙasa wato network nasu da kuma bunƙasa ecosystem nasu ma baki ɗaya. Sai kuma nan inda wato fa wani tsohon injiniya a wannan kamfanin, wato wanda ya ruguje wannan trading platform ɗin, wato wannan trading company ɗin mai suna Alameda Research, ya bayyana cewa wato fa faɗuwar Bitcoins kusan da kaso 87 a 2021, ya bayyana cewa wannan kamfanin na Alameda Research yana daga cikin wato babban dalili na rugujewar farashin Bitcoins a wannan shekarar, wanda dama kusan a wannan rikice-rikice da aka yi na FTX kusan shine babban wato dalilin da ya sa kasuwar ta faɗi a baya, wadda a kusan shi Sam Bankman mai FTX ɗin kusan ai shi ne ma mai wato Alameda Research ɗin, wadda wannan shine babban dalilin da ya sa tun da wato FTX ta yi crashing, shi kenan wato kusan kasuwar ma a shekarar ta yi crashing, wadda har yanzu ake ta yi dai, har yanzu ana ta shari'a, ba a sake shi ba, yana wato prison, wadda za a ci gaba da zaman shari'arsa, wadda har yanzu dai ba a kammala ba. Sai kuma nan inda wato fa gas fee na Ethereum ya tashi sosai sosai fa, ya ƙaru a 'yan awanni da suka gabata, wadda ake ganin wannan ya faru ne sakamakon wani transaction da wato wani wallet na Binance ya yi, wadda kusan ya biya gas fee wadda wato darajar shi wadda ya kai wato dala 850,000 a last 24 hours da ya gabata, wadda gashi nan yadda wato yanayin yadda transaction Fees ɗin ya ƙaru. Sai kuma nan inda wato fa wannan exchange ɗin ta ƙasar Hong Kong mai suna JPEX, wato fa yanzu wato Bittrex sun bayyana wani abu na ban tsoro a kan exchange ɗin, sakamakon yanayin yadda ake tuhumar exchange ɗin da wato rug pull da kuma wato wani abu da ake da kuma wato money laundering, wadda dai ake ta binciken su, ake zargan su da laifuffuka masu tarin yawa. Sai kuma nan inda wato burning rate na Shiba ya ƙaru zuwa wato kaso 317 sakamakon wani update da aka samu a kan Shibarium da burning na Shiba ɗin, wadda aka samu sanarwa daga su team ɗin. Sai kuma nan inda wato wani hamshaƙin wato analyst yana tunanin cewa akwai yiwuwar Ripple ya kai 0.6 idan har ya wato yi breaking na wani major resistance. Sai kuma nan inda wato fa wani wato Ethereum whale fa ya ci gaba da saida Ethereum nashi, da yanzu ya yi shifting na wato Ethereum wadda ya kai ƙwaya 5,000 da wato 40, inda ya kai su wata exchange. Sai kuma nan inda wato fa wannan wato shugabannin dai wato kasuwar baki ɗaya, wato dai Bitcoin da Ethereum, jaragamar kasuwan, kusan dukansu fa farashinsu sai zuba yake a wannan lokacin, inda wato kusan hannun jari na Coinbase da manyan kamfanonuwan cryptocurrency shi ma fa ya ragu a jiya, yake ta faɗuwa sakamakon dai yanayin yadda a jiya kasuwar ta zuba. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu sa'a.